والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Wallazina hatadaw, waɗanda suka riƙi shiriya ta musulunci, zadahum hudan, sai Allah ya ƙara musu shiriya ɗori akan shiriyar su tada. Ma'ana duk wanda ya ji wata aya yanzu ya aiki da ita, sai Allah ya ƙara masa shiriya akan shiriyarsa ta jiya. Gobe in ya ji wata aya kuma ya ƙara aiki da ita ko wani hadisi, sai Allah ya ƙara masa shiriya akan shiriyarsa ta yau. Haka kuma jibi kuma sai a samu akan ta gobe kenan. An gane ko? Liyazdadu imanan ma imanihim, dan su ƙara imani akan imanin su na da. Ka'ida ayoyin Alqur'ani ƙarawa mutum imani suke, hadisan manzon Allah ƙarawa mutum imani suke. An gane ko? Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Ayoyin sai su ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun. Da haka Allah ce wallazina hatadaw, lalle waɗanda suka riki shiriya, zadahum hudan, Allah zai ƙara musu shiriya akan tada, wa atahum taqwahum, kuma zai ba su takawar da ta dace a ba su, zai ba su tsantseni da ya dace a ba su, bin umarni, hannuwa daga hani irin wanda ya dace su samu, duk Allah zai musu gamdakatar su samu wannan. Wannan ke nuna imani yana karuwa yana raguwa, wanda shine mazhabin Ahlus sunnati wal jama'a. Sun yadda imani yana karuwa yana raguwa. Akan wannan sahabbai suke kakaf ɗinsu, akan wannan tabi'ai suke kakaf ɗinsu, dukkan salaf akan wannan suke. Imamu Malik ibn Anas akan wannan yake, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus sunna wal jama'a, duk sun yadda imani yana karuwa yana raguwa. Tunda Allah ce zadahum hudan akan nada kenan, zadatuhum imanan wancan kenan, liyazdadu imana wancan kenan, doriya akan nada kenan. Wannan nuna na da karuwa. Amma ash'ariya irin wanda muke karanta littafin su a gida, irin su wace ce Ummul Barahin, irin su Jawharatut Tauhid, irin su Hayatul Islam, irin su wane ne, sun ɗauka imani shay'un jami la yazidu wa la yanqus, baya karuwa baya raguwa. Kuma sun ɗauki aiki daban imani daban. Amma a ka'idar Ahlus sunna wal jama'a, a ka'idar Qur'ani da hadisi, imani yana karuwa yana raguwa saboda ayoyin da muka faɗa. Allah ya yi kira fa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu aminu. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu aminu, nadahum bismil iman fa amarahum bil iman. Ya kiraye su da sunan imani, ashe da mummunan ne, sai kuma ya ce su ƙara imani, ashe ana ƙara imani kenan, lalle imani na ƙaruwa. Sannan a mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, sallah tana cikin imani, zakka tana cikin imani, azumi na cikin imani, biyayya ga iyaye na cikin imani. Idan mutum bai sallah ba ya rage wani abu na imaninsa, in bai zakka ba ya sake rage wani, in bai da'a ga mahaifa ba ya sake rage wani, mace ba ta biyayya ga miji ba ta sake rage wani. Tun ana ragewa ana ragewa sai a zo wata rana babu. Ayyukan da'a su suke ƙara imani ya haɓaka, barin sabo imani ya haɓaka, amma sakaci da ayyukan da'a shi ke sa imani ya ragu. Yau kai wancan saɓon, gobe kai wancan, jibi ki wancan, gata ki wancan, shi ke sa imani ya ragu. Yana raguwa yana raguwa, wata rana kenan a zo a samu ko babu. An gane ko? Da haka sallah da kanta Allah ya sa mata suna imani, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Sallah ce ake magana sai aka sa mata suna imani. Inna Allaha bin nasi ra'ufur rahim. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum fa hal yanzuruna illa sa'ata. Shin kafirai akwai abin da suke zaman jira in ba kiyama ba? Ai duk zaman da suke ba zama ne na cewa in wannan duniyar ta ƙare za a buɗe wata sabuwar duniya ba. Ba zama ne na cewa in ka mutu kuma sai a sake yin da baya da baya da kai, a mayar da kai jariri ka sake maimaita rayuwa a duniya. A'a, na in ka mutu ka mutu mut ne, sai ranar tashin kiyama, ranar da mala'ika zai busa, ranar ne zaka fito. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Sa busa ɗaya za a yi sai ka ganka kai da sauran jama'a duk gaba ɗaya, fa idahum qiyamun yanzuruna, sai ga mutane a tsaye suna kallon juna. Fa hal yanzuruna, babu abin da suke zaman jira Illa sa'ata, wannan hal din an san cewa harafi ne da ake amfani da shi lil istifham, amma a nan daidai yake da ma annafiya. Ma yanzuruna illa sa'ata, ba abin da suke jira sai kiyama, an ta'atiyahum bakta, za ta zo musu ba zato ba tsammani. Faqad jaa ashratuha, dama kuwa alamomin ta sun riga sun zo. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce bu'istu ana wasa'atu kahatayn, an turo ni yayin da ni da kiyama muke kamar haka. Ya nuna yatsunsa guda biyu, manuniya da kuma ɗan yatsan tsakiya, ya miƙar da su ya ce kamar haka. Ma'ana irin yadda in ka wuce wannan ɗan yatsan ba wani ɗan yatsa sai wannan, to kuma daga ni babu wani annabi da zai sake zuwa kuma sai kiyama za ta zo. Bu'istu ana wasa'atu ka hataini, haka manzon Allah ce. Kuma yayi mana bayanin alamomin tashin kiyama. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama zina za ta yi yawa, shan giya zai yawa. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama ilimi zai yi kaɗan, jahilci zai yaɗu, mutane za su riƙi shugabanni jahilai fitik ba su san komai ba. Da sunan addini a tambaye su, a madadin su ce ba mu sani ba, sai su ba da fatawa bisa ga barna, bisa ga rashin sani. Manzan Allah ce sai su halaka, sai su halakar. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama kenan mautul ulama, a ga malamai suna mutuwa kuma ba a samun wanda yake gadon su. Idan kana so ka gane kiyama ta matso ko bata matso ba, kalli gidan kowane malami a kowane gari, ba a Borno kaɗai ba, ba a Maiduguri kaɗai ba, ba a Kano kaɗai ba. Kalli gidan kowane malami ka ga idan yana da 'ya'ya 10, nawa ne ake sa ran za su maimaita tarihin ubansu? Idan yana da almajirai, nawa ne ake sa ran za su maimaita tarihin malaminsu? To kiyama ta matso kenan. Eh, in ma za a shirya a shirya, sai mu yi mata budget. Eh, yanzu ba lokaci ne na mu tattauna za ta zo ko ba za ta zo ba. Ai azifatil azifa, zuwan kan ta riga ta zo. Ba lokaci ne na mu tattauna ya za a kauce wa mutuwa ba, an san ba za a kauce mata ba. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Magana ce ta yaya za a yi, yaya menene ya lalace za a gyara, wace igiya ta tsinke za a hada ta a kulla, yaya za a yi a gyara al'amurra. Amma maganar mutuwa kan ai kowa riga sun zai mutu. Kullu ma huwa atin at, dukkan abin da zai zo zai zo, babu yadda ka riga ka iya. Tunda dai muka san akwai ta, ba mu shakkar aukuwarta, sai mu daina faɗin halinta. Yan uwa, mu yi tattalinta tun rai bai kai ga tawafa ba. Tattalinta kiyaye haddi, zuciya ta yi ijtihadi, fai da ɓoye a bar fasadi, har a kai ga biyan maradi, ba sai an santa lafiya ba. Tattali kawai za a yi, amma maganar tashin kiyama ita riga ta zo, kuma mai rage kenan? Mutane da suke ta budget, gwamnatin tarayya ta yi budget, karamar hukuma ta yi budget, wani dan ƙaramin mai kuɗi malawa a gari shi ma ya yi budget a gidansa, amma cikin su ba wanda ya wa kiyama budget. Akwai aiki kenan. Ai ba mitin din da ke wahalar da gwamnatocin jihohi sai mitin akan budget. Sai a zauna tun ƙarfe 4 na yamma sai ƙarfe 4 na asuba akan budget, akan ruwan sha wanda ba za a sha din ba, akan titi wanda ba za a gina ba, akan asibitin da ba za a yi ba, akan makarantar da ba za a yi ba. An zauna fa ba gaske ba ne ba fa, tun ƙarfe 4 na yamma har ƙarfe 4 na asuba, amma an ki a tattauna ya za mu fita tsakaninmu da Allah lami lafiya, haƙƙin waye akan mu ba mu biya ba. Ba wanda yake mitin shi da dan uwansa wai ya za su gyara hulɗar, ya za su gyara kafin kiyama ta tsaya. Wanda Allah ya arzuta da zuciya ta gari shine wani lokaci ya dan buɗe talabijin, wani lokaci ya dan buɗe rediyo, wani lokaci ya dan je karatu, rabi yana saurare, rabi yana gengedi. Wannan amirul mu'minin kenan a yau. Irin yadda duniya take. Yan ba haka yanzu mu da muke nan gurin, da waɗanda suke Gamman House yanzu wajen sauraron karatun Sheikh Muhammad Abba Aji, da wanda suke waɗansu wurare, da waɗanda suke wani tafsirin daban, idan an haɗa da mu da wanda suke filin ƙwallo, suwa suka fi yawa? Da mu da wanda suke kasuwa, da wanda suke gidan sinima, da mu da wanda suke kallon dambe, da mu da wanda suke ya ai aikin aiki ne. Azifatul azifa, ya mata matso. Yana daga cikin alamominta kaga ilimi na raguwa, ba malamai na ana ƙarancin malamai, ba a samun magada. Kaga mutumin da ya fito yana magana akan addini, kai ka sani shi ya san ƙarya yake, kai ma ka san ƙarya yake.
Domin dukkan mutumin da yake faɗin gaskiya ya san gaskiya yake faɗa, sai dai yake yin adalci, kuma in ya san ƙarya yake kuma ya sani, kowa ɓata ya sani, kuma kowa gyara ya sani. Akwai mutane da dama wanda in ana magana malamai bai kamata ma a sa su ko a talabijin ko rediyo su yi magana ba. Akwai kuma waɗanda suke malamai ne lallai, eh, akwai alamar ilimi tattare da su, sai dai ko a samu wani son zuciya. To amma akwai kuma waɗanda kwata-kwata ba su da alaka da malanta, ƙarfi da yaji kawai. Ha ana za fa arifu ni gani sai kun san ni, ƙarfi da yaji kenan. To wannan duk alamomin tashin kiyama ne. Faqad jaa ashratuha, alamomin ta sun riga sun zo, in ji manzon Allah. Kuma yana daga cikin alamominta mata za su yawaita, maza za su yi kaɗan. Shi yasa ake bukatan a rinka yin aure biyu biyu, uku uku, huɗu huɗu. Sai ku yi haƙuri mata, yau dai tafsirin ba zai muku daɗi ba kenan go. To dan Allah, idan ba a yi biyu biyu, uku uku, huɗu huɗu ba, yaya rarar matan za su yi? Tsakaninku da Allah, yau tsakanin zawarawa da ke Maiduguri, zawarawa maza kenan da zawarawa mata, idan aka ce kowa a bashi ɗaiɗai, wa za a samu rara? Za a samu ragowar mazan ne ko matan? Tsakanin samari marasa aure da kuma 'yan mata budurwai waɗanda suke baligai marasa aure, idan aka ce kowa a bashi daidai, waye zai ragowa bai samu ba? Matan za su yi ragowa ko maza? Mata za su yi ragowa kenan. Kuma namiji shine ya fi ta'arrubi ga abin mutuwa. Duk inda aka ce an yi hatsarin mota an mutu akan titi, sai ka samu maza ne, dan su suke yawan tafiye-tafiye sama da mata. Duk inda aka ce an yi yaƙi an mutu, sai ka samu maza ne suka mutu. To idan aka ce kowa riƙe daidai, ya za a yi? Wata za ta zo duniya har ta mutu ba ta da miji, sai ta yaya kenan? To kin ga sai ki hakura. Dole ku kara, dole ku kara ɗaya, biyu biyu, uku uku, waye da sauransu. To ya za a yi? Yaya za a yi da su tsakaninku da Allah? Kuma abin da za ku yi adalci ku mata, ku yi adalci tsakaninku da Allah. Abin da na ce da waɗansu mata kwanaki, na ce da Allah kuna son a yi muku kishiya kuma ku faɗa min tsakani da Allah, suka ce wallahi tallahi ba masu. Na ce to a cikin kuna da 'ya'ya mata? Suka ce eh. Na ce to da Allah in na tashi neman aure za ku bani? Suka ce eh. Na ce ah, mata na biyu fa yanzu, kun yadda ƴarku ta zanto ita ce ta uku? Wata ta ce wallahi ni ko ta huɗu ce na yadda. Na ce to kina son ƴarki ta zama ta huɗu a wani gida, kuma ki kar a kawo miki ƴar wani a gidanki? Ba manzon Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ba? Yaya ba za ki so wa ƴar uwarki musulma abin da yake so wa ƴarki ba, abin da yake so wa kanki ba? Dan me kina son ƴarki ta zama ta uku, ta huɗu a gidan wani, to dan me kuma ke ba za a kawo miki ta biyu da ta uku da ta huɗu ba? Mata wallahi sai dai ku yi haƙuri, yau kan sai na faɗa gaskiya ce, sai na faɗa Allah. Sai ku yi haƙuri, sai ku yi haƙuri. Idan kuna tunanin ke ba za ki zauna da kowa ba, kin kai falalan Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba ki kai falalan Aisha ba, ba ki kai falalan mahaifinta ba. Amma ba yadda ta iya ta zauna da kishiyoyi. Kuma abin mamaki, duk matan da Annabi ya aura gaba ɗayan su zawarawa ne, Aisha ce kaɗai budurwa. Da ya auri Khadija, banda ita bai ƙara kowa ba sai da Khadija ta rasu. Da Khadija ta rasu sai aka yi yaya? Sai aka auro Aisha, amma tana yarinyar yar shekara 7, bata kai ta tare ba. Yar shekara 6 ko 7 aka daura aure. Da haka kasancewa bata tare ba, sai kuma ya auri Sauda bintu Zam'a, dan ita bazawara ce. Sai ta riga Aisha tarewa. Aisha kuma daga nan gurin kuma aka je aka yi ta ɗora zawarawa akan ta, aka yi ta ɗora zawarawa har sai da aka ɗora takwas akan ta. Ya ta iya? Ita ce budurwa kaɗai, duk sun girme ta. Annabi ya bar duniya tana da shekaru 18. Amma ga su Ummu Salma masu wajen shekaru 50 ko sama da haka ko 60. Ga su Sauda masu shekaru da yawa, ga su wace ce masu kaza, ga su wace ce masu kaza, duk suka zanto su ne amaranta, ita kuma ita ce uwar gidansu tana yarinya karama. Haka kuma ta haƙura. Zainab bintu Jahash daga sama ma aka ɗaura auren. Allah da kansa ya ɗaura babu alwali. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaj. Sai da aka ɗaura a nan Dambuwar kuma sai ki ce ba za a min kishiya ba. An ɗaura aure a Bulunkutu ko wani abin nan kuma sai ko wani Dambuwar ko wani Budum kuma shikenan daga sama ga an ɗaura yi. Wallahi sai dai ku yi haƙuri, ba da kuka iya. Fa hal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum zikrahum. Fa anna lahum, yaya kafirai za su yi, idza ja'atuhum zikrahum, Idan abin da ake tunatar da su ya zo musu, ma'ana abin da ake tunatar da su shine mutuwa, idan suka zo ya za su yi, ya za su yi, idan mutuwa ta zo musu ya za su yi, ko kuma azabar lahira. An gane ko? Kamar yadda Allah ce yawma idhin yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, daidai yake da wannan ranar da dan adam zai ce zai tunani, yau ina tunani zai masa amfani a wannan lokaci. Sai Allah.